Labbaika ya Zakzaki, labbaika ya Zakzaki, Allahu Akbar. Malam, bismillah.
Ina neman tsari ta wajen Allah daga shaiɗan tsinanne. Ina farawa da sunan Allah mai murƙushe azzalumai. Dukan yabo ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa daga sharorin kawo kanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, wanda Allah ya ɓatar ba mai iya shirye shi. Mun shaida babu wata hukuma in ba hukuman Allah ta'ala ba. Mun kuma shaida da cewa Muhammad manzon Allah shine kawai ya zo da hukuma ta gaskiya. Dukkan yabo ya tabbata ga wannan Ubangiji, kuma tsira da aminci sun tabbata ga wannan manzo da alayensa da matayensa tsarkaka da sahabbansa salihai. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To kamar yadda a gabatarwa aka faɗi, dama akwai wani irin wa'azi da ake ce ma goron sallah, wanda yake dama mun saba bayan sallah ɗin mukan gabatar. Amma wannan ba ma kawai ya zama ya kamata ba ne, ya zama ma wajibi ne ya zama a nan garin ne muka yi wannan wa'azi. Kuma komai da komi ga wa'azin akwai waɗansu abubuwa da ke tafe da ni. Na farko babban su shine in taya ɗan uwana Malam Yakubu Yahaya murna na ɗaukakan da Allah ya masa. Na biyu kuma shi wannan ɗan tashin hankali shi kuma in ja mashi kunni. Hausawa suna cewa in kunni ya ji to kuma saura kuma da me akwai waɗansu darussa masu dama wanda yake za mu iya koyo daga wannan. Daidai gwargwadon hali zan magana kan waɗannan darussa, musamman ga mu musulmi mu faɗaka, sannan kuma da su ma kansu azzalumai su ma su faɗaka. Da farko dai taya ɗan uwana Malam Yakubu Yahaya murnan wannan babban ci gaba da ya samu. Ya sami ci gaba ya zuwa wani aji wanda wannan ajin sai manya-manyan bayan Allah suke samu. Mu duba mu gani mana. Irin wannan ɗaukaka Allah ya ɗaukaki annabi Nuhu ya zuwa gare shi, inda mutanensa suke ce da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya hikaito a cikin Alƙur'ani, qalu la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Suka ce ya Nuhu, in baka bar abin da kake ba za ka zama cikin waɗanda za a harbe. Rajam shine harbi. Sai gashi yau an ce Malam Yaqub, la in lam tantahi ya Yaqub latakunanna minal marjumin. Wannan ɗaukaka ce irin wanda shigen wanda Allah ta'ala ya ma annabi Nuhu alaihi salam. Wannan ɗaukaka ce shigen wanda Allah ta'ala ya ma annabi Ibrahim alaihi salam. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Suka ce ku ƙona shi, ku taimaki iyayen gijin ku in ku masu aikatawa ne. Sai gashi an ce a yau Suka ce ku kashe wannan Malam Yakubu in dai za ku kwaci wannan tsari naku na kafirci da Bature ya kawo muku. Wannan irin ɗaukaka ce shigen wanda Allah ta'ala ya ma Musa alaihi salam, inda Fir'auna yake cewa kamar inda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Fir'auna yake cewa zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma wa an yuzhira fil ardi fasad a wata qira'a. Fir'auna yake ku ƙyale ni in kas Musa ya kira ubangijin nasa, ni ina jin tsoron kada ya canza maku addinin ku ko kuma ya kawo fitina a ƙasa, fasadi. Sai gashi an ga Malam Yaqub haka nan, sai ga a Fir'aunan wannan muhalli, ko da ke dan ƙaramin Fir'auna ne, yana cewa zaruni aqtul Yaqub wal yaɗu rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum wa an yuzhira fil ardi fasad. Iri ɗaya yana jin tsoron kada wanda a kyara wannan Malam Yaqubu ya kawo wani addini daban irin musuluncin da manzo Allah ya zo da shi, yana jin tsoron karkar wannan Malam Yaqubu ya kawo shi kuma ya kawo fasadi, wato zan ba za a yi biyayya ga dawagitai ba. Irin wannan ɗaukaka Allah ta'ala ya yi ma Annabi Musa alaihi salam, ya kuma yi ma Annabi Isa alaihi salam, inda Allah ta'ala ya ba mu labari yake wa makaru makaran wa makarna makaran wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, dangane da Annabi Isa. Wato lokacin da suka yi niyyar za su kashe shi, suka yi makircin da suka yi makirci, Allah kuma ya yi irin nasa makircin, ƙarshen al'amarin yadda ya kwashe kwashe, Allah ta'ala ya kwashe shi. Irin wannan ɗaukaka Allah ta'ala ya yi ma wannan manzon da ya fi kowane ɗaukaka shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inda Allah ta'ala yake cewa wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka aw yakhruju aw yuthbituka aw yakhrujuk, liyaqtuluka aw yakhrujuka aw yuthbituka, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wato suna yayin da ainihin suke makirci gare ka domin su tabbatar da kai a kurkuku, wato su tsare ka ko su kashe ka ko su kore ka. Allah ta yake cewa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah yana makirci, kuma Allah ne ke yin makirci ne makirci. Ba dukkanin annabawa haka na aka yi musu. Domin Annabi Lut alaihi salam mutanensa mai suka ce la in lam tantahi ya Lutu la takunanna min al mukhrajin. Sai gashi irin su an gama Malam Yaqub, aka ce in bai bari ba ya fita gari, ko ba haka aka ce ya fita ma tun da wuri in ba aka ba gashi. Wannan irin ɗaukaka Allah ta'ala ya yi ma dukkanin annabawa da manzannin da ya aiko. Allah ta'ala ya taƙaice wannan a cikin Alƙur'ani inda yake cewa wa hammat kullu ummatin bi rasulihim li ya'khudh. Ko sai da ta kama manzanta domin ta kashe. Ba a taɓa aiko manzo ba face mutanensa sun nemi su kashe shi. To haka nan in ka duba tarihin bayan Allah na gargaru wanda suka yi tajdidin addini, sai ka ga cewa haka nan ne. Dubi tarihin Sheikh Usman, dubi yunkurin da sarkin Gobir yayi na kashe shi, dubi kuma abin da ya faru akan idanunmu na lokacin da sha yake zai kashe Imam, har ma ya yanke masa hukuncin kisa, har ma an kai shi kurkuku yana jiran a harbe shi ne kawai. Wannan sai ga shi Malam Yaqub bawan Allah, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi ya zuwa irin matsayin irin wanda Allah ta'ala ke ɗaukaka bayansa. Wannan gaskatawan faɗin Allah ta'ala wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wanda duk ya da'a ga Allah da manzo, to irin wannan na tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ba kar wa mutum ya ji ana ina fada misali da manzanni ya ce ina nufin shi ma mala ya manzo ne. A ai ga abin da Allah ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kuma zalika fadlun min Allah wa kafa billahi alima. Wannan kuma falala ce daga Allah, kuma Allah ne ya fi ya isa ya zama masani, wato masani da wane ne ya cancanta ya ba wannan ɗaukar. Allah ta'ala ya sa Malam Yakubu ya zama yana daga ciki. Sai in ce Malam Yakubu Allah mashe mu dan shinku. In abin in komo ga kuma sauran al'ummar musulmi, zan ce ya ku jama'a, Duk wani wanda ainihin ba a yi masa barazana irin ta wadda aka yi Malam Yakubu ba, to da sauransa. Domin me? Ya kamata ya bincika ya gani, anya kuwa irin addinin waɗanda ake ma barazana yake bi? Domin Annabi Nuhu ya zo da wannan addinin, mutane suka ce za su kashe shi, shi ko dubi kansa ya gani, da shi da Nuhu ya fi ɗaukaka. Annabi Ibrahim ya zo da addinin nan, suka ce za su kashe shi, ya dubi kansa, da shi da Ibrahim wa ya fi ɗaukaka? Da dukkan ulul azam da dukkan manzanni. Mutum ya duba ya gani, anya kuwa addinin da yake bi shine addinin waɗannan manzanni? A barazanar da aka yi Malam Yaƙub a sarari ya nuna mana ba wani kace na ce ga addini na gaskiya wadda Malam Yaƙub yake akai. Wannan shine addinin Annabi Nuh, shine addinin Annabi Ibrahim, shine addinin Annabi Musa, shine addinin Annabi Isa, shine addinin manzo mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine addinin Allah Ta'ala. Babu ko wani addini in ban da shi. Wala Allah daga baya zan taho ga wannan. Abin da ya faru a ƙarshen wannan Ramadana ya ba mu mamaki, amma kuma mun koyi darussa masu dama daga ciki. Ramadanin ƙarshen bara ya zama mana da wani al'ajabi shigen irin wannan, wanda yake sai gashi an bayyana cewa waɗansu 'yan tada tarzoma sun yi barazanar cewa sun fidda waɗansu wani sashi na musulmi daga ƙasar nan, kuma ko da gani da a ce sun sami hali da sun kasiyan wadda suke iya kashewa na al'ummar musulmi. To sai kuma ga wannan Ramadana shi ma ya zo da shi irin wannan, amma wannan ya ma fi wancan, inda shi sai ga wani ban sa abin nan kira shi, bari kira shi ɗanta da tarzoma, ya shelanta ma duniya duk yana da niyyar ya kashe malamin addinin musulunci. Tawo mutane su ce, a mene bukatun ba a ta wannan magana, alhali wannan mutumin ya janye. Habawa malam, ai barazanan ma kawai darasi ne, domin ba kisan ne muke tunani ba, da barazanan kanta. Domin kuwa tarihi ya nuna, ai yanzu na ba da misali da manzanni da dama wanda aka yi musu barazana, wane aka kashe a ciki? Allah ta'ala ya ƙwace su, amma an musu barazanan ko ba a yi musu ba? To kaga barazanan muke magana akai. Ballantana ma wani abin da ya zama mawuyaci gare shi shine ya yi wawaran amai, ya yi amai mai wari yana ta ɗoyi, sai kuma yana ƙoƙari duk mutane na lulluɓe hancunan su, warin aman ya dame su, sai yana ƙoƙarin ya tanɗe aman shi, wai shi ba shi aman ba. To haɗiyan amai ɗin nan kuma ya gagare shi, don haɗiyan aman ya fi yin aman wahala. Ya ci wa wajen amayo abin da ya amayo, kuma gashi yana ta faman wahala, ya kasa tanɗe aman gaba ɗaya. Shi ne kalmomin da ya wawwatso, sai yana neman ya ɗebo su ya haɗe, ya ce shi bai faɗa ba. Ina kamar da Alƙur'ani yake cewa, daina kawo wani uzuri malam, ka riga ka bayyana yayyanka. Wato kamar yadda yake faɗi dangane da munafikai, ko riga kun kafirce bayan imanin ku, magana ta riga ta bayyana, ta gaya mana abin da ke cikin zuciyanka. Saboda haka wani menene naka na ƙoƙarin ka haɗiye magana ɗin, ta riga ko ta bayyana. Wani lokaci na kan ta tunani, kuma har yanzu ban gushe ba ina wannan tunanin, cewa wannan barazana da wannan ɗan tashin hankali ya yi, shi da yana nufi da gaske ne da farko lokacin da ya ko kuwa yana ba da tsoro ne. Wani lokaci sai an ga cewa yana nufin ya ba da tsoro ne kawai, ba yana nufin da gaske ne ba, yana son dai kawai in ya ce zai kisa ne duk su a firgice shi kenan, ya ba da tsoro ne. Wani lokaci kuma sai in ga cewa kai ga dukkan alamu shi da gaske ke, kuma daga baya ne da magidantansa suka kwaɓe shi, suka daka masa tsawa, ya dawo yana neman ya haɗe amansa. Idan tsoro ne yake nufin ya bayar, ya yi babban kuskure. Don kuwa mu a wurinmu Mutuwa albishir ne, wato albishir ya mamana Yaqub ba ya ba shi tsoro ne ba. Kamar mutum ne ya ce maka albishirinka, ka ce goro, ya ce ka kusa tafiya aljanna, yaya sai kuka? Kana da jini kuma da aka shiga goma kuma yau Allah ake aljanna zani, sai ka shiga kuka, ai sai murna. Tana iya shi ya ɗauka zai iya ba da tsoro, amma wannan ya nuna jahiltansa da addini wanda malam Yaqub ke bi, shine addinin musulunci, addini hanif na Annabi Ibrahim, na Annabi Nuh, na Musa, na Isa, na Muhammad. Tana iya shi ya ɗauka addinin malam Yaqub irin addininsa ne, domin shi a addininsa ya wadda ahaduhum law yu'ammaru alf sana wa ma huwa bimazahzihi min al'azab an yu'ammar. Addinin su kowannen su wani burin a rayar da shi shekara 1000 don ya ci daɗin duniya, ko da yake wannan ba zai nisanta shi da azaba ba in ma abin a ba shekara 1000 ne. A addinin ɗan uwa kuwa malam Yaqub shine addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya so gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da shi. Akwai bambanci a nan, nan ana a addinin wannan wawan Katsina ana jin tsoron mutuwa, a addinin musulunci kuwa mutuwa hutu ce, kamar yadda Allah ta'ala, kamar da yazo a hadisin manzo Allah, mutuwa hutu ce ga mu'min, almarku rahatul mu'min. To kaga wasu yaya kenan za a iya ba mutum, za a ba mu'mini tsoro da mutuwa? Tana iya wa ɗauka shi yadda ya ɗauki rayuwa haka shi ma malam Yakubu ya ɗauka, cewa shi ya ɗauka rayuwar duniya ka ci ka sha kai wannan kai sauransu shi ne. Saboda haka yana ganin in ya kacci ya raba shi da jin daɗin rayuwar duniya. Bai san cewa a nasa addinin a ci da sha shi ne addininsa, kamar da Allah ta'ala ke cewa ƙyale su su ci su sha kamar yadda ainihin dabbobi ke ci, wuta ce makomansu. To a addinin Malam Yakubu kuwa kana rayuwa ne matuƙar rayuwan dan kana yi a bisa dokan Allah ne, kuma ran da ainihin ƙarshe zo ka huta. Tana iya shi ya ɗauka addinin Malam Yaqub irin nasa ne wanda yake Allah ta'ala ba mu labari allazina takhadhu dinakum la'iban wala hawa lahawan wala iba wa garratuhum hayatud dunya. Ya ɗauka wasa da wargi ne, don su addinin su wasa ne da wargi. Bai san cewa a'a a nan addini shine rayuwa ba. Tana iya ya ɗauka ubangijinsa iri ɗaya ne da ubangijin Malam Yaqub. Ubangijinsa kamar yadda Allah ya ba mu labari ba wanne ba illa ainihin son ransa. Afara'aita alladhi takhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allah ala ilm. Shi ainihin son ransa shine ubangijinsa, abinda ransa ya ga dama shi yake bi, shine ubangijinsa, domin dokokin sa nan sai ke bi, saboda haka son ransa ya zama ubangijinsa. Shi ko ubangijin Malam Yaqub shine mahaliccin sama da ƙasa. Tana iya shi ya ɗauka addinin Malam Yaqub irin nasa ne wanda yake shi yana jin tsoron wani bala'i da wata wahala a rayuwarsa na duniya. A addinin Malam Yaqub kuwa wahalar rayuwar duniya koma bayan wahala ne, wahalar lahira yake jin tsoro, shi ne na wuta. Tana iya yana tsammanin addininsa irin na Malam Yakubu ne wanda yake shi addinin shi wannan wawan Katsina shi ne ainihin matukan ya rayu ya ce sha ya ji daɗi shi kenan. Shi ko wannan a addinin Malam Yakubu yana hankoron daɗi abadi wanda baya karewa har abada, shine aljanna. Inda abin dinga kwatantawa ne tsakanin yabban imanin wannan da wani imanin wannan sai mu kwana muna yi. A taƙaice in dai tsoro yake tsammani yana bayawa, ya nuna ainihin shi ba ƙaramin jahili ne ba dangane da addinin Malam Yaƙub, don ya sani shi kan bai isa ya tsoratar da shi ba. Ba yi da idanu manya-manya masu ban tsoro ko murya wanda take kamar tsawa wanda zai iya firgitar da shi, domin ainihin shi Malam Yakubu tsoron zabaniyawa yake. Shi ko wannan zabaniyawa na jiran sa, shi ko bai sani ba.
To don ya sani, mu a wurinmu lokacin da ainihin ka ba mutum tsoro, to ainihin a lokacin ne kai ke samun albishir. Allazina qala lakum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fahshawhum fazadahum iman wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kuma mu'mine kenan su da yayin da aka firgita su aka ce ba su san a dunduna ta haɗu za ta yaƙe ku, da maimakon su firgita to a gani yanzu akan kuke sai kawai suka ce alhamdulillah, dama wannan shine abin da Allah ya mana alƙawari. Sai wannan ma ya ƙara masa imani. Saboda haka addinin Malam Yaƙub kai wawan Katsina kayi kaɗan ka ba shi tsoro. Tana iya kai kana tunanin kana da ‘yan sandan tayar da tarzoma, kana da kotu, kana da kurkuku da sauransu. To Allah ta'ala yana da zabaniyawa, yana da mala'iku masu hukunci, yana da wuta. Saboda haka da wanne ne kake iya ba da tsoro? A taƙaice dai sai in ce ma in tsoro ne kai kake tsammanin za ka bayar, to ka yi kuskure, ka kuma yi kaɗan ka ba wani mumini tsoro. Wani lokaci kuma sai in ga kamar da gaske yake, ga dukkan alamu da gaske yayi lokacin da ya maganan nan, ko da ke bai san Allah ba, amma ya ce ya rantse da shi. Bayan da ya abin da ya tafi Ikko, kila kila mai gidansa ne kira shi. Yan gide da suka tarbe shi a filin jirgin sama, yake yana nan akan bakansa, kar a ɗauka wasa yake. To amma bayan da ya je da ya haɗu da magidantansa, suka nuna masa tsoron su dangane da abin da ya yi, ya dawo yake nema ya haɗiye warwaran amansa wanda ya gagara masa har yanzu ya haɗiye. Sai ainihin ya faɗi wannan ya warware maganan can, ya faɗi nan ya faɗi gare can. Ya ce ya janye kisa. To ka janye kisa, wannan yana nufin dama can kai kana nufin kana iya kashewa kenan, tunda ka fasa. Wato kamar cewa yake yi da dai zai kashe Malam Yaƙub, amma yanzu ya yafe wa Malam Yaƙub, ba zai kashe shi ba kuma. Ko ba ka ba ne? Tunda yake ya ce ya janye ne. Wato kenan kamar yana da iko na ya kisan amma ya fasa yi. Wannan ya nuna shi ba ƙaramin jahilin dokokin ma da ainihin aka ce ya aiki da su ne ba. Domin a dokokin da aka ce ya aiki da su, to ba a ba shi iko kan jinin waɗanda ainihin suke jihan da aka ce wai shi ne gwamna ba. Kuma a dokokin da yake aiki da su har wala yau akwai waɗansu matakai da aka saba bi, wanda yake kuma komin rashin hankalinsa kuma komin jahilcinsa dole zai san wannan, domin baka buƙatan ka je ma makaranta domin ka san wannan. In dai ka rayu a cikin wannan al'umma, ka san cewa suna da 'yan sanda, 'yan sandan kan yi kamu, su yi tuhuma, su rubuta shaida, su nemi su rubuta takardu, su nemo shaidu, su kai gabatar da mutum gaban kotu, kotu su fassara su ga cewa ko laifi ne mutum yayi, sannan a kai shi a tsare, sannan kuma daga baya ainihin aiwan kama kama. Sai gashi ainihin shi yana ganin cewa zai iya zarce duk waɗannan matakan, kawai kai tsaye ya kama mutum ya je ya bindige. Kaga ya nuna ainihin a mummunan jahilcinsa ga ainihin dokan da yake aiki da shi. Kuma sa'ilin nan har wala yau, in ma abin a ce saba doka ne mutum ya yi, wanda yake kuma hukuncinsa shine hukuncinsa a bisa tsarin nasu shine a kashe shi. To dokan da shi yake aiki da shi bai ba shi ikon ya je ya aiwatar da wannan dokan ba. Ballantana ma wannan dokan da yake aiki da shi ta yi tanadin cewa in mutum ya yi taro ba izini ko ya yi kaza, a ko su abin nan mafi tsanani shine a dokansu shine ɗaurin shekara 1 ko kaza. Da yake turawan mulkin mallaka suka rubuta musu dokan, ka ji an ce taron fan 3. Har yanzu ba su canza dokan ba, sai dai su bar musu su fassara to fan 3 a ce to biya naira 600 haka misali, amma yana na rubuce cewa fan kaza ne kawai. To ballantana inda ma abin a ce wato da gaske ne shi kuma zai iya aiwatarwa, ya nuna shi kuma har wala ba dokansa kawai ya jahilta ba, ya jahilci al'umman da yake zaune a ciki, mummunan jahilta, wanda yake wani dolo ne wawa zai iya tunanin cewa zai ratso cikin garin nan ya je gidan Malam Yakubu ya ɗauko shi ya fita da shi duk ana gani, ya tafi da shi polo ya harba. Sai kuma ainihin Tsammani yake wato kenan duk sauran mutane sai abin shi ɗuru ana ta kallo. Allah sarki zai kashe Malam Yakubu. Sai kuma sai harbe shi gwa, sai a ce oyo ya kashe shi. Shi kenan sai a watse. Duk kowa sai ji tsoro zuba a guje, don ya ɗauka addinin kowa kowa wawa ne irinsa. Shi da shi aka ce mashi in kai kaza za ka mutu, da shi kenan jikin zai shiga rawa, saboda ba ya son mutuwa. To in wannan ban da wauta da sanin rashin sanin ainihin inda kake zaune ba, ai da ya isa ya kamata ya fahimci cewa kashe Malam Yakubu dai wato wal Allah harsashi ɗaya wadace shi. In ya harbe shi a makisa harsashin ya same shi, ina tsammanin shi John Madaki gwanin harbi ne. Ina tsammani. Ban sa inda ya kware ba, amma ina tsammanin gwanin harbi ne. To inda sai shi ne zai harbin. In ya harbi Malam Yakubu da harsashi ɗaya zai iya harbinsa a makisa ya mace. Shi kenan zance ya ƙare kamar da shi ke tsammani. Amma da yana da hankali ya zai tunani cewa anya ko za ta ƙare haka nan. Domin kuwa don ya sani inda abin ma yana iyawa ne ya harba da harsashi ɗaya, to yana bukatan harsasai ɗai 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 sama da miliyan 70. Domin akwai waɗansu sama da miliyan 70 da za su jira ya harbe su. Kun ba na tsammanin yana da isassun harsasai ko yana da su wanda aka ba shi a kare shi a yayin da yake satan kuɗin gwamnati ba su isa ba, ba su da yawa. Wato yana bukatan ya kashe duk musulmin da ke ƙasar nan kafin kashe Malam Yakubu ya kwanta. Ka san ko tunda ba zai ko iya kashe duk musulmin ƙasar nan ba, ya san yayi kaɗan ya kashe Malam Yakubu. Ba ma musulmin ƙasar nan ba, yana bukatan ya kashe duk musulmin duniya. In dai haka kawai ne za a ce harba ya koya ma mutane darasi, sai ka ce ya ɗauka kowa wawa ne irinsa. An kuma da ya ga an mutu shi kenan an ya kashe shi shi kenan sai a zo a guje. To idan dai da gaske ne dai haka ne ɗin kenan, kuma inda da gaske yake har wala yau ya nuna jahilcinsa da ainihin dokan da yake aiki kan cewa takan ma kyala mai laifi. Wato abokansu suna kyala mai laifi, mutum ya laifi ya yi kuma laifin ne, kuma hukuncinsa ya cancanci a ladabta shi, amma sai su ƙyale shi. Saboda mene? Ga ta doka ta yi tanajin a hukunta mutum, amma sai su ƙyale saboda sun san in sun hukunta shi abin da zai jawo ya fi wannan. Wannan fa a dokansu kenan fa nake ga muku. A domin a dokan musulunci kowa ya saba doka za mu hukunta shi. Wannan haka yake a musulunci. Amma nasu sukan bar mutum gashi ya saba doka a ƙyale shi don gudun kada ya jawo wani abu. Wannan ya fi faruwa ba ɗaya ba ga biyu ba. Inda kuma yana da hankali da ya san ma ba shi kaɗai ba, ba shi ne kawai ya yi gwamna ba, an yi gwamnoni birgit a irin wannan an shayi ana ta sai ko ba lura ba, kuma ana yi ne bisa saɓawan dokansu, ba su ce a yi ba kuma sun hana a yi ɗin, kuma a yin kuma su ƙyale. Saboda mene? Sun san su masu yin wannan muzaharan sun fi ƙarfin dokokinsu. Kuma a dokansu har wala yau suna da wani abu da suke ce mashi zurfin tsokana, extent of provocation. Wato daidai ana la'akari da ko da an yi kayi laifi za a lura da cewa an tsokane ka ne, ya kuma ainihin zurfin tsokana ɗin. Ba zan iya manta ba, a wato kenan a yayin da ni zama a kurkukun Port Harcourt, akwai wani kes wanda yake ya faru a can jihar Rivers na wani mutum da ya kashe mutane da yawa, kuma aka yi neman shi da ƙyar aka kama shi. Ya ainihin waɗanda ya kashe kuma da yawa ƴan uwansa ne wanda suke ubansu ɗaya, ya bi su da wuƙa ya dinga daɓa musu suka murmutu. Ya zuba a guje na daji. Lokacin ƴan sanda suka yi daji suka ta neman sa, wannan wani ke gaya ma a nan kurkuku ɗin, suka ta neman sa a daji, aka kwana da kwanaki ba a same shi ba, wata ma da watanni ba a gan shi ba. Ashe shi yana cikin gari yana kwana akan itaciya, yana kallon masu kara kai da kowa, suna ganin yan sanda na neman sa. In dare yayi sai ya gangaro ya na gidaje dafa abincin sai sai dawo haka ya sama. To sai bayan da ya daɗe a haka nan, sai nan kawai sai kai kansa a wajen yan sanda, ya ce ga shi ne wanda suke ta nema ɗin nan, shi ne wanda ya kashe mutane, wajen mutum 10 ya kashe. Shi kenan suka kama shi, ya ba da bayaninsa a rubuce, aka faɗa aka rubuta cewa shi ya kashe wa'annan mutane ya gudu, kuma ga yadda ya ga yadda ya. Shi kenan aka kai shi kotu. Da aka kai shi kotu ya ce ma joji, ba alƙali ba joji, ya ce ma joji shi ya ce na yi wannan laifi saboda haka zartar da hukunci.
Sai ce a'a, ai ba haka ake ba, sai an bi matakai tukunna, an yi abin da suke ce ma trial, sai ka zauna an bi ɗaya ɗaya ɗaya, an tambaye ka an sai ce a'a, ai ba buƙata ai wannan, tun da yake na ce maka ni na kashe ka ba da oda kawai aje a kashe ni. Ce a'a, sai an yi yadda aka saba. Yasa yan sanda suka bincike, suka kakkawo shaidu da sauransu, aka kakkawo mutanen da sai da suka ga kisa, suka farfaɗi abin da suka gani duk. Joji da ƙarshe ran da zai yanke hukunci, sai ya yanke hukunci mai ban mamaki, sai ce ya sallame shi, ya ce je ka. In tafi ina? Yace ka tafi gida, an sallame ka. Yace na ce maka ni na kashe wa'annan mutane kuma za ka sallame ni? Yace ai kai ka kashe su amma ba laifi kai ba. Yace na kashe su ne mana, laifi na yi. Yace a ni na san doka, ai ba kai ba, na sallame ka, ka tafi. A mutumin ya abin ya bashi mamaki, duk abin ya ba mutane mamaki. Ta kuma masu jin wannan maganan ku sha mamaki. Abin da ya faru shine ya dawo ne, ba ƙauye ne, ya dawo gida sai ya samu irin rigiman gida ɗin nan na ƴan ubanci, sun mu uwansa duka har sun mata tsirara. Da zuwa ya ga uwansa a wannan hali, sai ya ɗauki wuƙa ya biyu sai shiga daɓa musu. Saboda haka su a dokansu wanda a wannan ƙasa ana aiki da shi, suna da wani abin da suke ce mashi zurfin tsokana. Wato za a lura da can shi da jojin sai da lura da can akwai baba tsakanin shi da su, aka nuna a'a akwai fada a'a, saboda haka ba jiƙaƙƙiya tsakanin su. Wannan abin da ya zo gani ne ya tada musu da hankali ya je yayi wannan aiki. Da ba su mashi wannan madaki bai haka, saboda haka sai aka sallame shi. To wannan fa wani ne ya zo ya samu an daki uwansa. Ina son ku yi tunani dangane da wannan. Mu musulmi, Allah ta'ala yana cewa da mu a cikin Alkur'ani: Annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya fi cancanta daga muminai fiye da su kawo kansu. Wato kai ko kai wani, inda kai mumini ne, to annabi ya fi dacewa da kai fiye da kanka. Ma'ana shi ne za ka fifita annabi a kai kanka, ko ba lura ba? In so ne za ka fi son annabi fiye da yadda kake son kanka. Wannan ma sharɗi ne na imani. Ya zo a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Ba ɗayan ku baya zama mumini sai ya fi so na fiye da yadda yake son kansa da mahaifinsa da ɗansa da duk mutane gaba ɗaya. Sai ka fi son manzon Allah fiye da kai da kake son kanka da mahaifinka da ɗanka da matarka da ƴan uwanka da duk duniya gaba ɗaya, sannan zaka zama mumini. Kuma Allah ta'ala yana cewa ma kana li ahli al-madinati min al ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatahaddathu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Baya kamata ga waɗanda suke Madina da kuma wanda suke gefen su na Larabawan ƙauye su zama sun yi baya a yayin da annabi ya je fagen fama, ko kuma su kwaɗayin su su rayu shi ya mutu. Wargabu bi anfusihim an nafsi, wato sun fi son shi ya mutu su ko su rayu. Wato in ba a ga mutuwa za ka fifita kanka, wato za ka kare manzo da ranka. Kuma za mu ga cewa sahabbai sun nuna wannan. Akwai lokacin da ainihin a yaƙin Uhud wani mumini da ya lura ainihin kafirai sun ga daidai inda manzo yake, suka dinga cilla kibiyoyi. Wani ya je ya ma manzo Allah garkuwa da bayansa, wanda ta kai bayan yaƙin ba a sami inda za a saka tsinke ba face akwai kibiya a bayansa. Kuma an daki manzon Allah ainihin kwalkwalinsa har ainihin kusoshin suka kuɗe masa. Wani ya zare kusoshi uku, kowane zarewa ya yi sai ainihin haƙorinsa ɗaya fita, kuma ya zare ya rasa haƙoransa uku don ya fidda waɗannan kusoshin kwalkwali guda uku. In a da'a misalin yadda ainihin sabon manzo suka fifita manzo akan kansu ne ba iyaka. Wannan shine cikin imani, dole manzo ya fi ka a wurinka, ya fi kuma ya fi manzo kuma ya fi kowa a wurinka. To kuma aya da bayan da ta ce annabiyyu aula bil mu'minuna min anfusihim, sai ta ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan kuma manzo uwayensu ne. Wato matar manzo, duk matan da aka ce ga ta matar manzo ne, to ita uwarka ce in kai mumini ne. To za mu iya istinbadin wannan tunda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, cewa to azwajuhu kuma aula bi ummahatihim min ummahatihim allati waladnahum. To in da har manzo ya fi cancanta da kai fiye da kanka, to matarsa kuma inda aka ce uwarka ce, to ta fi dacewa da kai fiye da uwarka ta haife ka. Ko ba lura ba? Ga wani A Rivers wannan ya auku ne, ya zo ya sami an daki uwansa, ya kashe mutane, doka ta sake shi. Ga mu da uwanmu Hadija wanda ta fi uwayen da suka tsuguna suka haife mu, an ce mata karuwa. Saboda Allah in mun tashi mun yi kashe-kashe, me ya cancanta a yi mana in ban da a ce kun kyauta? Sai zama ba wai kashe-kashe muka yi ba, kawai mun nemi wa ina takardan nan da aka ce ma wannan uwa ta mu karuwa muka kona, muna neman a kawo wannan da ya ce ma uwar mu karuwa. Ko kai wane ne, Hadija ta fi uwanka a wurinka in da kai mumini ne, tun da ko manzo ya fi ka a wurinka, to dole ko matar ta wata take uwar mumini to ta fi uwanka a wajenka in dai kai mumini ne. To duk aka wuce nan, aka wuce zagin Hadija, aka ce shi kanshi manzon sallallahu alaihi wasallam ya shi kastama ɗinta ne a yayin da take karuwanci, yana biya mata buƙata, sannan daga baya ya zo ya aure ta. To kuma ga annabi da aka ce ya fi cancanta da kai kanka fiye da kanka, shi ma kanshi an ce ya yi zina. Haba malam, haba malamai, in a wannan ka fusata ko me kai a bisa ma dokan ƙasar nan ba za a yi maka komai ba, tunda aka kori wani ya kashe kashe saboda an daki uwansa aka ƙyale shi. Wannan ya auku a Rivers inda aka tsare ni. Kuma ko a dokar da suke aiki da ita a ƙasar nan suna da abubuwan da suka san cewa ba a taɓa su. Za mu a gaya maka yanzu haka zancen da nake a Plateau, akwai wata doka ta Plateau kawai ana ake ce mata bylaw. Akwai wata kabila da ake ce mashi Birom, irin su Dimka ɗin nan ɗan Birom ne, sunan su kenan Birom, haka kuma suke so a kira su. Wasu mutane na ce musu shaushau, amma ba sa so a ce musu shaushau. Saboda haka a Plateau aka kafa doka cewa in ka ce ma Birom shaushau, duk abin da ya maka cikin doka ba za ta maka komai ba, saboda su abin zai zafafa maka rai, ya ji haushi ka zage shi. Kuma ainihin ce sosai kuma suna kare ta, ko da an ce ko da ainihin Biron in ka ce masa shaushau ko kashe ka yi, in an je kotu sallamin shi za a yi. Dun da ma an gaya maka cewa su ba sa so a ce musu shaushau. Saboda Allah wane ne ba zai san cewa mu a wurin mu ba a zagin manzo ba, alhali ga cikin littafin mu a rubuce yake cewa in ka zagi manzo hukuncin ka a kashe ka, wanda ya soki addinin wanda ya soki addinin ku hukuncin sa a kashe. Allah ta'ala ya cewa innaka zu aymanahum wa ta'anu fi dinikum wa innaka zu aymanahum min ba'd ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Wannan zahiri yake wanda duk suka soki addini hukuncin su kenan. Wane ne bai san wannan ba? Kuma ko yanzu zancen nan da nake a jihar Sokoto akwai wasu mutane wanda suke tafiya tsirara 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 mata yaran ce matan su kan samu gwangwane gwangwana mata su huhuda su sa rakon tsamu su sa wa'yansu baƙaƙen koya haka wani irin gaban su sai ga birgice kamar dodanni, amma ba musu dariya. Za su zo kasuwa su kawo hatsi su saida, dama kai ma kana gani kar ka taɓa mata gwangwaninta, ka zo da shi kwatsam kwatsam kwatsam, in za ka je a wajen ka saya, in ba ka ka ƙyale ta, amma in kun ka taɓa mata gwangwaninta za ku yi rigima, ko kuma kai mata dariya mijinta zai iya kashe ka. Kuma sun san da wannan, kuma doka ba ta taɓa kama wani cewa sai a ce kai to me kai ka sai ka je kana masa dariya, ina ruwanka. Ko a nan kuma wani lokacin da muka bi ta Bauchi wani ke ba mu labari haka ɗin wannan wasu kabila ko da ke yanzu ba sa yin wannan, suna ɗaura ganye. Aka ce ga shi tsara su ce, amma idan wani ya kuskura ya taɓi ganyen mace to ainihin ko mene ba yana iya faruwa, sai ce ka tsare ta, sai ce ka tsare ta, ta yaya mai faru, ga shi ganye ta sa kana iya ganin komai da komai nata, amma in ɗan gudun ganyen ko ya ɗan bushe ka nemi ka taɓa to ka jawo rigima. Kuma suna kiyaye waɗannan dokokin, amma saboda Allah a ce dokokin musulunci zama da musulmi a ce wani bai san cewa ba a taɓa musulmi ba, har a ce an taɓa musulmi sannan kuma a ce ba zai musulmi ba ce komai ba. To ko da bisa doka ina ga muku ne wallahi, ko da bisa dokan da ainihin ke aiki a ƙasar nan wanda ke ba na musulunci ba ne, musulmin da aka taɓa bayan an harzuka shi to dole a yi la'akari da cewa harzuka shi aka yi. Kuma su kansu sun san ba wani abin da ya fi ƙarsasuwa a rai da sosuwa a rai fiye da addini, sun san da hakan. To amma sai ga shi wannan wawa dolo wofi gaula hoge.
Wai mutane sun nuna fushinsu kan an zagi annabi, an zagi uwan muminai. Wai shi bai to zo ka kashe. In dai da gaske ne, wato wani abin da aka wato kenan babu shakka wanda ya nuna shi samu wato dolan kowane irin doka ne ma gaba ɗaya. Saboda ka janye wanda ya yi misali ya ce wai ya zo ya janye, ya nuna ainihin wani sabon dolancin kuma. Ai ba da janyewa mutum zai yi, ka ce ka nuna cewa kai baka san doka ba san. Saboda haka ba cewa za ka yi ka janye ba, zuwa za ka yi ka ce kai dama can kai wawa, amma da ka je yanzu an ga maka doka ga shi ga yadda yake, saboda haka yanzu ka gano ɗaya kenan. Na biyu kuma ka zo ka ce kana neman gafara wajen waɗanda duk ka sa musu abin nan mutum ka ɓata musu rai ko abin da ya kama da haka na a sanadiyan wannan. Saboda mene? Ba mutumin da baka tada mashi hankali ba duk ƙasar nan, inda shi ya imani da Allah da manzonsa, dole ka tada mashi da hankali inda har ya ji abin da ya faru. Saboda haka annan sanan mutum yana iya ganin cewa babu shakka kamata ya wato kenan ka zo ka ce to kuma bayan wannan to kuma a yafe ma. A'a, wai an janye yanzu kuma in aka sake yi za a je ne ainihin a bi matakan da ya dace, a je a kama Malam Yakubu a kai shi kotu, a yi menene menene da sauransu sauransu. To sai mu ce wannan har wala kuma ya nuna ainihin rashin fahimtarsa da ainihin doka har wala yau. Domin kuwa a doka ma ko da na ƙasar nan ne, to ba wani laifin da aka yi. In ko sun ce laifi ne, to shi kenan bismillah ga abin nan a zo a zartar da hukunci, ko ba lura ba gashi nan. Kuma ba da daɗe wannan ba, na kusan har wala yau dolanci mutumin nan ya kai inda ya kai. Ba da daɗe wannan ba ya yi wani interview kuma da wata mujalla, ya ɓaɓaro wata magana babba. Wala Allah wa'ansu sun gani wata jarida da ake ce mata African Guardian, ko wata mujalla ana ce mata African Guardian, ta yi hira da shi, ta tambaye shi dangane da ra'ayinsa dangane da musulunci. Sai ya ce a musulunci kansa yana nufin addini ne na zaman lafiya. Shi ma kansa an haife shi musulmi ne, ya ma girma musulmi ne. Kuma yanzu haka ma yayansa shi ne limamin garinsu. To kuma a musulunci an yarda, ina ga muku abin da ya faɗa ne fa a cikin jarida, a musulunci an yarda idan 'yan tsiraru suna kawo rashin zaman lafiya, to saura ɗin, wato in 'yan tsiraru in kashi 1/3, abin da ya ce kashi 1/3 sulusi suna tada hankalin mafiya yawa shine sulusi biyu, to su sauran mafiya yawan, to su sulusi biyun suna iya kashe su wa'annan sulusin don a zauna lafiya. Kuma yake wannan abin da yake faɗi yana nan a cikin Alƙur'ani. A'a, to ina ganin yanzu ma ba Olonda ba ne kuma madakin. An ji kamar yadda kace ubanka musulmi ne, an ji. To idan ubanka musulmi ne kuma yayanka limamin garinku ne, kai ma an haife ka musulmi ne ka zo kai ridda, wannan ba yana nufin kuma wai ka san Alƙur'ani ba ne. Har ka za ka iya cewa a cikin Alƙur'ani an ce kaza, a ina, a wace sura, a wace aya. Wai wannan abin da ya faɗi cewa wato aksari na iya kashe ‘yan tsiraru don a zauna lafiya, wai ce a cikin Alƙur'ani. Wani Alƙur'ani wanda Allah ya koma manzonsa Muhammad da shi, ko kana da wani Alƙur'ani ne na daban? In ma ko da abin kana da wani littafi ne kace mashi Holy Quran, to ainihin kowannen ma ya isa ainihin a hukumta ka, domin ko ka ɗauko sunan littafin addinin musulunci ka samu littafin. Amma in littafin Alƙur'ani ne wanda yake gare mu, to ba wani abu mai kama da hakan. Ne ya zartar da ita akan musulmi, ko da ma aya ta sauka ai ba da kai take magana ba, tunda kai ba musulmi ba. An ba ma kana da hankali, inda gaske ne abin da kace wannan abin da kake faɗi in ayan Alƙur'ani ne, to wannan yana nufin kai ma baka cancanta ka rayuwa a wannan ƙasar, ko kuma musamman ma a wannan jiha, domin ka ce majority na iya kashe.
Ne ya zartar da ita akan musulmi? Ko da ma aya ta sauka, ai ba da kai take magana ba, tunda kai ba musulmi ba. An ba ma kana da hankali, inda gaske ne abin da kace, wannan abin da kake faɗi in ayan Alqur'ani ne, to wannan yana nufin kai ma baka cancanta ka rayu ba a wannan ƙasa, ko kuma musamman ma a wannan jihar, domin ka ce majority na iya kashe minority don a zauna lafiya. Saboda Allah, a ƙasar nan tsakanin Kirista da musulmi, su wane ne majority, su wane ne minority? Musulmi ne majority, Kirista ne minority, ko ba haka ba ne? Ko shi wannan wawan ya san hakan. Kaga idan wannan da gaske ne, ashe kaga kamata duk aka kashe kuke nan, duk a huta annaku, tunda ba ku wuce 1/3 na mutanen ƙasar nan, sai a sassaƙe ku duk a zauna lafiya. To ballantana kuma a jihar Katsina, a jihar Katsina su kuma musulmi kashi nawa ne cikin 100? Kaga in ana fara a ce a su tunda shiga dai a sassaƙe annan a zauna lafiya, kaga da kai ma za a fara. To wannan wani abu ne babba wanda ya ɓaɓaro, wanda kuma san ba za mu iya ƙyale wato kawai mutum haka kawai ya sha burkutunsa yanzu ya ce mana wai alƙur'anin mu ma ya ce kaza, sai mu sannan mu ƙyale shi tafi. Alƙur'anin mu ba kayan wasa ba ne. In mu ba ma wasa da alƙur'ani, ba mu ƙyale an ne mana wasa da alƙur'ani. Don ka gane, in dai alƙur'ani ne, to a dangane da shi, to kai jahili ne. Akwai mutanen da yake alƙur'ani na kansu, kai kuwa in a wajen alƙur'ani ne sai mu ce kai empty head ne, empty headed, domin kanka ba komai na alƙur'ani. Ko akwai? Ban ce baka iya harbi ba, ka iya harbi, shi yasa ma zaka harba Malam Yaqub, amma baka iya alƙur'ani ba. Saboda haka ba za ka je ka iya harbi gidi gidi, za ka harbi wannan, za ka kashe wannan, za ka yi wannan, sannan kuma shikenan ka zo kuma kowa ka kuma san alƙur'ani ba. A'a, tsaya inda ka sani, tsaya inda ka sani. Harbi kam ka iya, amma baka san alƙur'ani ba. Kyala alƙur'ani da ma'abuta alƙur'ani. Wannan muna iya cewa mun mashi gargaɗi. Ran da muka sake jin ya ce alƙur'ani ya ce kaza, ta har yaushe za mu zauna a ƙasar nan ne wai ma wato ya zama wato kenan kowane irin wawa zai zo ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi musguna ma addinin mu yadda ransa ya ga dama. Har ma wani yana ganin cewa zai iya cewa abu kaza na ce alƙur'ani. Haka fa shi wancan Sometimes suka ce abin da suka rubuta shine Annabi Muhammad shi ma ya yi hulɗa na asiri da wata mata, wato wanda a dunkule ana nufin ita karuwa ce, wato ya riƙa yin zina da ita. Kafin sai ya ce a yadda kamar yadda alƙur'ani ya yi bayani, kuma daga baya suka yi aure, auren kuma ya zama lafiya. Sai ce kamar yadda alƙur'ani ya bayani, kuma haka wannan ya rubuta mai Fantine. Bayan abin da ya rubuta sai ce alƙur'ani ne ya ce. To shi kuma ga wannan ya ɓaɓaro wani abu ya ce alƙur'ani ya ce masu rinjaye na iya kashe marasa rinjaye don a zauna lafiya. Wala Allah a wani lokaci na kewayo in ƙara jan kunni. Amma yanzu sai ce wannan abin da wannan ɗan tashin hankali yayi ya fito da abubuwa da dama, darussa da dama da za mu iya koyo. Allah ta'ala dama ya gaya mana, mu dama ba muna cikin jahilci ba ne, ba muna cikin jahilci ba ne dangane da wannan, cewa in dai aka ce ga wani mutum, shi kuma wannan mutumin ba musulmi ba ne, to mun san maƙiyin mu ne. Wannan Allah ya riga ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Wato wanda kuka imani, kar ku riƙi masoya daga waɗanda suke ba cikin ku ba, wato ba ku mu'mine ba. La ya'alunakum khabala, ba su taƙaita maku fasadi, wato barna. Kullum suna neman ainihin masifan da masifa ya auko muku ne. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayya ta bayyana daga bakunan su, wa ma tukfi suduruhum akbar. To abin da ko zukatan suka ɓoye ya fi wannan ma da ya bayyana daga bakin. Qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Mun Allah ta'ala ce mun fi bayyana muku ayoyi in fa kuna da hankali. Ha antum tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Gashi ku ne ku kuna son su, Amma su ba su son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kun yi imani da littafi duk cikansa. Wa idza laqukum qalu amanna, an kun gamu da ku su ce ai mu ma mun imani ina so sai ai duk addini ne tsaye ne, ba bambanci addini, ai duk ba da imani da an yarda da Allah ba ana bauta masa shine. Wa idza khallu addu alaikum al-alamina min al-ghayb, in sun ba da baya su ciza ainihin yan yatsun su na bakin ciki, kai dun ba sun kiku da ran kuma da he ya ma da zan iya kashe wannan. Allah ya ce qul mutu bi ghayzikum, ku ce da su kun mutu da bakin cikin ku, inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ya sa abin da ke cikin zakata. Su mutanen nan dama Allah ya riga ya mana bayani, sai dai kuma wanda ke ba zai ɗauka ba kuma ya mana nasiha. In aka ce ga wani shi wannan kuma ba musulmi ne, wallahi in kai musulmi ne kuma komai lalacewa musuluncin ka wallahi ba ya san ka. Wannan aya ta riga ta bayani. Ko da kai musulmin ma fasiki ne, kai addini ma bai dame ka ba, baka sallah, kana shaye shayen giya, to baya son ka, saboda yana ganin kila zaka daina shan giyan wata naka gyaru. Sai dai ainihin ka bari gaba ɗaya ka zama irin. To ballantana kuma a ce kai musulmin ne kun mai son addini. To saboda Allah aya ta mana bayani fa, take cewa ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu, amma abin da zukatan suka ɓoye ya fi. Idan mutum ya gamu da kai sai ya ce zan mare ka, an ne ya gamu da kai sai zan mare ka, alhali ga Alƙur'ani yana cewa ƙiyayya ta bayyana daga bakinsa, amma abin da zuciyarsa ta ɓoye ya fi wannan da ya faɗa. Me za ka ɗauka ya ɓoye a zuciyarsa? Gashi ya zo ya ce zan mare ka, me za ka tunani? Ke a zuciyarsa yana cewa zan kashe ka, tunda ya ɓoye na zuci. To idan mutum saboda tsananin ƙiyaye ya zo ya ce zan kashe ka, saboda Allah mai ɓoye a zuciyarsa. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. To shi ya ce zai kashe, kuna tsammanin me a zuciyarsa wanda ya ɓoye? Wannan mutumin da yana da iko, in yana da makamin nukiliya yana iya wurgawa duk Katsina ta wargaje, duk a huta. Kuma da yana da iko kan ya je wani wuri kamar ya je Iko, inda ba da can nesa, in yana da wani remote control zai dan matsa a yi girgizan ƙasa duk jihar Katsina ta rifɗe, duk a neme ta a rasa da yayi, sai ya dawo ya riƙa kuka, oh jihar da nake ma gwamnati ta bace su a kai ni wata jiha. Wannan da yana iyawa da yayi, tunda kaga cewa yayin da ya bayyana a bakin sa ya ce zai yi kisa, to wanda ya ɓoye fa. Dan ba ku misali da wani abu da na riga ma waɗansu mutane a cikin inyamuran da suka yi kashe-kashen da suka yi tun 66, suka kashe su Ahmadu Bello da sauransu. Akwai wani ya rubuta littafi. A cikin littafin yake bayyana cewa da za su tafi kwas Ingila na aikin soja, wani minista Bahaushe musulmi mutumin Kano ya zo filin jirgin saman Kano zai ban kwana da su, ga su da 'yan kudu da 'yan arewa, ya yi musu jawabi. A yayin da yake musu jawabin, sai shi inyamurin da yake rubuta wannan sai yake cewa a ransa yayin da yake ministan nan ke magana, sai yana jin cewa da yana da iko ya sako da tsawa ta tarwatsa shi. Ya rubuta wannan yana na rubuce, wani wai shi Captain Boli da Five Majors mutum ya karanta, yake da yana da iko da ya sako da tsawa ta tarwatsa shi. To wannan abin da ma ya rubuta kenan, saboda Allah wannan da a ce wanda ya bayyana fa kenan, inda a ce wannan yana da iko kuna tsammanin me zai. To dan uwan John Madaki tun shekaru baya da suka wuce ya ce da yana da iko da ya wurgo walƙiya ya tarwatsa wani. Shi John Madaki ya ce zai da ya zai yi harbi, shi ba ya ce da yana da iko ba ne, shi yana da iko ne ya faɗa ranar da zai harbi. To me kuke tsammani mutanen nan inda za su sami iko akan ku? Allah ta'ala bai mana bayani. Inda mutanen nan za su sami iko akan ku, ba za su nuna muku kiyayya a sarari su shimfiɗa hannunsu a kawo kanku, kuma za su yi burin ma da a ce kun kafirci. Wannan darasi ne kuma ya kamata mu sani, kuma har wala yau darasi ne gare mu, domin Allah ta'ala yana cewa walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su yarje maka ba har sai ka bi addinin su. To wannan ya rage darasi ga ainihin saura wanda suke ganin cewa addinin su da na John iri ɗaya ne. Na mene? Domin John ma lokacin da aka yi interview da shi a BBC aka ce shugaban addini da kai ce za ka ce, ya ce ku kuke ce mu shugaban addini, wani addini? Ha, suka ce to ai musulmi ne, sai da ya shuru da ya ce to da kyare da Don dai kare ce, don shi a wurinsa shi ba haka ake musulunci ba. Saboda mene? Akwai wa'yansu nau'in musulmin da yake gani wanda sukan zo gidansa su faɗi su ce mashi ransa ya daɗe, su wannan su wannan, sai ga wannan bayan irin wannan, sai ce to wani irin musulunci? Wal Allah zan dawo kan wannan don koyar da darasi ga musamman wasu gungun mutane da ainihin ta bayyana a sarari suna mara ma a wannan wawan Katsina baya. Amma yanzu bari in ce tun da yake gashi kai John Madaki kana yin tunƙaho irin na Fir'auna, kana cewa zaruni aqtul Yaqub wal yaɗu rabba, kana kwaikwayon kakan kakanka. To don ka sani shi kakan kakanka wanda yake yafi ka Fir'aunan Misra kenan, shi ya yi wani kurari fiye da wannan. Ya ce da mutanensa, ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswaratun min dhahabin aw ja'ahu mala'ikatu muqtarini fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Fir'auna ya kira cikin alfahari a cikin jama'a, a jama'ansa ya ce ya qaumi, duba abin da Fir'auna yake na alfahari, ya qaumi, ya wato ya nuna kansa, ba kan nuna kaina a ce ko ya nuna kansa, ya ce da mutanensa, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, ashe mulkin Misra ba yana hannuna ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga waɗannan ƙoramuna kwarara ƙarƙashina, kogin Nilo da sauran koguna. Am ana khairun am hadha alladhi huwa mahin, ba ni ne na fi fiye da wannan walakantaccen. Am ana khairun am hadha alladhi huwa mahin, wanda ke walakantacce, wala yakadu yubin, ba ma ya iya ainihin bayyana kansa sai da kyar, don Annabi Musa yana in ina zai bayyana kansa, amma dai sai ya ɗan ciccige sannan ya fito da abin da yake so ya faɗa. Yace falawla ulqiya alaihi aswaratun min zahabin aw ja'ahu mala'ikatu muqtarin, me yasa ba a jefo masa zarambuwa ba, wato kamar kandi na zinare ya faɗo a kansa na irin yadda sarakai ke sawa, a sai a sako mashi nashi daga sama ya sa haka, da kuma ainihin zarambuwoyin hannu da gani daga sama ne shi nasa ya zo, ba makera suka kera ba, ko kuma mala'iku su zo su gwame da shi, gashi suna biye da shi da fukafukin su. Allah ta'ala ce fastahabba qaumahu fa ata'u, sai Fir'auna ya sassauta tunanin mutanensa, wato ya kawo ya don kufa da tunanin mutanensa ga abin da yake faɗa, fa ata'u, sai suka bi suka jaye kuwa lalle ka fi Musa, sai suka bi shi fa ata'u, innahum kanu qauman fasikin, ba masu fasikai. To ga wani yana ce kawo irin na Fir'auna, yadda Fir'auna yake zaruni aqtul Musa wa la yad'u rabba, shi ma ya ce zaruni aqtul Yaqub wa la yad'u rabba. Sai mu ce inda gaske ne kai ma ku duk kwatanta ku gani zai iya tinkaho irin na Fir'auna? Saboda Allah yanzu John Madaki zai iya ce ma mutanen Katsina ya kaumi? Tambaya nake, yanzu zai ce ma mutanen Katsina ya ku mutane na? Da ya ce haba kai din, don kai bare ne. Kuma yana iya cewa alaysa li mulku Katsina, zai iya cewa ko a ce ka gada ta gidan ubanwa. In yake ashe mulkin Katsina ba yana ce haba ta gidan ubanwa ka gada. Domin kun lura shi Fir'auna mutumin Misira ne, ko ba haka ba ne? Yana mulkin Misira, saboda haka yayi tinkawo yake mu mutanensa, ya ku mutane na, ba ni ke da mulkin Misira ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kogunan nan na kwarara karkashi na. Yanzu John Madaki ya ce kogin Karaduwa nasa ne, in ka je za ka yi noma sai ka zo ka biya lada. Shi Fir'auna baka noma a Nilu sai ka kawo kaiwa saboda koginsa ne. To ko kuma shi John zai iya ce ba mutane am ana khairun am hadha alladhi huwa mahin, haba zai iya cewa, zai iya duban Yaqub ya ce ma mutane ba ni ne yafi da waɗannan wannan wanda ke walakantacce ba, dubi mana Yaqub. Yau na ga John a talabijin kafin in zo, ya sa kaya irin na masu haƙan kwal. Inda abin ka kai ka gan shi ne ka kwatanta da Malam Yakubu ka gani, kai wannan zaka kana ganin mutum, wannan kana ganin dabba dabba.
Ba shi ba ya da iko, ba ya da iya alfahari ya ce ni ne fa wannan walakantacce, haba sai kai ne dai walakantacce. Kuma ballantana ma shi Fir'auna ya takama ya ce wala ya kadu yubin, wato wai shi Musa bai iya bayani ba ma sai da yana in ina. Har ba saurari magana mala Yaƙubu saurari wannan kuma kun sani BBC sun sa magana da ji ga mai hankali na an samu dolo. Shi an sa yana magana ya san kashe wallahi tallahi san kashe polo in kashe. Sai ga ainihin magana na hankali ya zo cewa wannan ai wauta ce, in ban da wawa zai faɗi wannan, in ma dai yana iya to bismillah ai mu abin ma ne ma ya zo. Ko da gani mai ji zai iya gane cewa ga mai hankali na magana yana amsa ma wawa. Kuma ko da ji ainihin dolanci irin na rashin bayyana abin da na ji wani hira da aka yi da shi wai bakon mu na mako a rediyo, sai ma har yaban tausayi in an je hoton ba sai ya kasa, sai ka ga ya kasa amsawa. Kaga a nan shi ba zai iya cewa ya fi Malam Yakubu iya magana ba, duk ma shi ne ba ya iya bayyana kansa ba. To kuma inda kamar da Allah ta'ala ke cewa dangane da Fir'auna yake fasahafa qaumuhu, ya sau mutum Fir'auna ya sauke tunanin mutanen su fa a tsawo suka bi, saboda Allah je madaki zai iya magana Katsinawa zuya ji hankalin su su bi shi yana iya wa ba shi ba. Kuma ballantana ma alƙur'ani yake innahum kanu qauman fasiqin, mutanen Katsina ko mu'minai ne. To tun da yake dai kana ƙoƙari ka kwaikwayi Fir'auna, to ga kakara kakara ai maka. Fir'auna ya ce da Annabi Musa, waɗannan masu sihirai biyu ne suke so su zo da wani sabon addini su tafi da naku. Ya ce da Musa kuma, kai mai sihiri ne, kuma muna da masu sihiri irinka da yawa, ka za mana rana ma'alƙawarta, ka sa mana lokaci wanda yake da mu da kai ba za mu saba ba. Annabi Musa ya ce lokacin alƙawarin da na baku ranar sallah, ranar ado, kuma a tara mutane da hantsi. Fir'auna ya tattaro jama'ansa da masu kaidinsa. Musa ya zo aka yi ƴar ƙure. To yanzu ni abin da zan shiga ka tsara kaka mu John Madaki. Kai a aje mana rana da za a haɗu a folo inda ka ce za ka kashe Malam Yaƙub. Duk mutanen Katsina su zo. Duk mutanen jihar Katsina inda kake ma gwamna, duk a haɗu a folo. Idan an haɗu, ka zo ka sa kaya irin na abin nan, irin dai naka dai, ba kana ne mukamin ka ba, ka sa duk abin nan, ko kira ma gidanka ya ƙara maka ma promotion ka zama lieutenant general, duk ka sa janjami ɗin nan kai wannan duk kuma da abin da aka ɗauro duk ka ɗauro, ka sa jigidan harsasai ka zo, ka tattaro sojojinka, aje soje guda. Shi ko Malam Yakubu ya zo ya ce shiga irin wannan da ya yi ɗin nan, shi kuma ya zo. Amma kafin ka harbe shi ga abin da za a yi, sai a yi shela. Kai kai hagu, dama kana cikin ashabul shimali. Malam Yakubu ya dama, domin shi ahalin wannan ne. Mai shela ya shela ya ce, ya ku jama'an Katsina, duk wanda yake son ya kasance tare da John Madaki duniya da lahira ya je ya zo nan. Duk wanda yake son ya kasance da Malam Yakubu Yahaya duniya da lahira ya zo nan. Mu ga wane za a bi. Wallahi ba ka samun kowa daga mutanen Katsina. In ma wani ya bi ka sai dai bare. Ko ba ma gujan Katsina ba bin ka. Domin ba ma gujan Katsina, wannan ma ya sha aukuwa. Wannan wani abu mai kama da wannan ya auku a ƙasan Ikara. Wanda ainihin akwai lokacin ni ma ina lokacin ina malamin makaranta a wurin, a wannan yanki din. Akwai lokacin da aka turo wani jami'in ilimi dan uwan su John Madaki annan kudancin Zaria. Ya zo shi ne ainihin jami'in ilimi a wurin. To sai ya ga ana ya ce shi ai akwai waɗansu makarantu da Kirista, saboda haka a riƙa koyar da addinin Kirista kamar yadda ake koyar da addinin Musulunci.
Da yake shi yana da iko tun da shi ne jami'in ilimi na gwamnati, sai ya kawo masu koyar da addinin Kirista, ya sa a garuruwan yake da akwai Kirista. To shikenan sai ya je wani gari, aka sami garin ba musulmi ko ɗaya, duk maguzawa ne. Da jin haka nan kawai sai je nemo fasto ya sa shi a headmaster. To fasto kai headmaster da ya fara sai yana ma mutane magana kan addini, yana cewa jinin Yesu menene irin wa'annan. Sai mutane suka ce, a to mun kawo yaran mu akwai musu karatu, mun je na wani magana, to in addini ne yau mu shiga na ƴan uwan mutane mana. Mutanen gari guda suka aiko garin hakimi suna so a lakanta musu kalmar shahada, aka je mutum 700 aka lakanta musu shahada a lokaci guda. Sanadiyan su wani ya zo yana koya wai wai zai kira su ga addini, suka ce to ɗan addini ne ga na ƴan uwan mu mutane. Wato su ba su ma ɗauka ma wa'annan ga su musu mutane ne, suka ce mu shiga na mutane mana. Wannan ya auku sosai kamar shekara 13 da suka wuce. Kuma wani mai abu mai kaman haka nan ya auku a ƙasan Gwaza. Masu wa'azin Kirista sun je suna kiran annan wuraren na kan dutse su shiga addinin Kirista, sai suka ce musu, to me bambancin mu da ku? Kuna cin mushe, muna cin mushe. Kuna shan giya, muna shan giya. Ba ku yin sallah, ba mu yin sallah. To me wani addini da ku? In mun addini mu shiga musulunci mana. Kuma kwanakin bayan mun wuce Bauchi, wani ke ba mu labari, wani ke tambaya da wani dutse da suke ce musu na kabilan Buli, wata kabila ana ce musu Buli, suna zaune akai. Sai wani ke tambaya ya Bulawa suna shiga musulunci ko? Suka ce ai to dai dai dai. Ce to Kirista suka ce sam, don Kiristoci suka je za su yi musu wa'azi, sai Bulawa suka ce musu kuna yin sallah? Suka ce a ba mu sallah, sai ku tafi, ba ruwan mu, in dai ba sallah za ku ce mana mu yi ba to ku tafi. Ka san yanzu aka so aka ce to ko da lokacin aka yi kaka kaka aka ce a raba, wanda duk ke son ya kasance tare da John Madaki duniya da lahira kada Allah ya raba su, ya je ya bi ta wajen inda John Madaki yake. Wanda yake son ya kasance tare da Malam Yakubu ya haya duniya da lahira ya zo nan. Ba ma guje zai ce a a mene kace? A ce John, wannan kuma fa ya ce Yakub, sai ce to nan nake. Ballantana ma ya ce a bashi bayani, a ce to a bani bayanin John ɗin nan, a ce mashi ai wani dolo ne, bai iya magana ba, gashi kuma ainihin mashayin giya, maciyin mushe, kuma fa'ilin nan lokacin da ke makaranta ma bai ci jarabawa ba, kuma gashi yanzu yana cewa zai yi kisan kai. Ba ma ya ce a sannan kuma a ce to Yaƙubun fa, a ce a ba ai wani bawan Allah ne wanda ke ba a taɓa mishi shaida da cewa maƙaryaci ne ko mai zalunci ba, ya ce ina nan tare da shi. Saboda haka in abin a yar ƙura ɗin nan ne, babu wani marashin arziki na duniya da lahira daga cikin mutanen Katsinan da zai ce ya yarda ya kasance da John Madaki duniya da lahira, ko akwai? Saboda haka in kana son kai da kake tsammanin kai wani abu ne, a zo a yi wannan, a zo a yi wannan, ka aje mana rana, a zo a haɗu a polo, ba duka ba zagi, kawo adonka na kayan soja, kai komai da komai, kai gwamna ne. A yi wannan shaida ɗin rannan ka gani ka sha kunya. Don kun san ran da aka yi, ran da Musa da Karuna aka yi wannan, mutum biyu ne marasa arziki na duniya da lahira suka yadda suka bi Karuna. Alhali da an biyo shi har ma mutane masu san abin duniya suka ce ka ina ma muna da abin shi abin da Karuna yake da shi, amma yana da rabon waya. Wanda su Allah ya ba su ilimi suke cewa kai can ku ai ladan lahira yafi. Da aka da ainihin aka yi kakazara kaka tsakanin Musa da Karuna. Musa ya ce duk mai son ya kasance mutumin Karuna ya koma nan tare da shi, Karuna ya waje ɗaya, mutum biyu marasa arzikin duniya da lahira suka bi shi. Da alhali da ya fito da mutane duhu ana bai da shi, domin da an zo wannan za su ce a a a in dai batun lahira ne ba zan kasance tare da kai. Bar gani in ka fito za a yiwu da motocin gwamnati da arzikin gwamnati da sauransu, ana ana bin gari. Kar ka ɗauka wacce an aka ce wa ke son ya kasance ka da kai, a wa'annan mutanen da ke kusa za su ce ai wai tun da yake an ce da lahira ma ba ruwana. Amma ala ai halin dai ga wannan kaka tsara kaka rannan za ka sani. Na ji kuma an ce ma John Madaki ya ji ya ce wai ai wai a nan Katsina wai ai mu ba mu wuce ma 1% ba, wai mu 'yan tsiraru ne kawai wanda ke tada hankali. To a yi kaka tsara kaka mu ga tsiraru. Kai ka tattara mutanen ka majority magoya bayan ka su yawo a cikin garin nan su zanga-zanga su ce mun goyi bayan Madaki, su yi mu gani. Ko ba haka ba, ba sai a ga wasu ne suka fi yawa ba. To Madaki ya ba da Barazana da ya ce ran da duk aka sake yin muzahara shi ne zai kashe Malam Yakubu da kansa. Ina ma da bai je Legas ba, na gidan shi ya kuɓe shi. Da ainihin mun ce masa ga ranar da za mu yi muzahara ɗin ya gyara bindiga. To amma yanzu ya ce za a bi matakai ne, za a kama mutum ne a gabatar da shi kotu. Kuma ya ce ana iya yi wai ba tashin hankali ba mene ba ne. To yanzu abin da za mu gaya ma don ka sani shine ranar Juma'a mai zuwan nan za a yi gagarumin tashin hankalin addini. Kanka za ka yi harbi, gyara bindiga. In kuma ka fasa harbi za ka yi kamu ne, shirya 'yan sandan kwantar, 'yan sandan tada tarzoma don wannan ainihin su aikin. Da kana cewa ai ana da izinin a iya yi inda za a zauna za a yi cikin lumana. Dalilin da yasa na kira shi tashin hankalin addini, don haka suke ce mu muzahara, ko ba haka ba? In ka zo kana cewa ainihin ba mu yarda da kaza ba, mu san kaza ba, ilaha illallah, Allahu akbar, ka ta da hankali. Saboda me ma'anan tashin hankali? Da ana hira da ni wasu na tambaya ta, nake cewa ma'anan tashin hankali a wurin su shine in an ga musu abin da zan su baya su, in aka ce a zo a bi Allah kada a bi su, to an tayar da hankali kenan. Tada hankali kenan shine tada hankali, ko ba haka ba? Hankalin su ya tashi kenan ma'ana. Abin hankalin mu'mini ne ya tashi ne? Wal mu'mini za a ce Allahu akbar, la ilaha illallah, hankalin shi ya tashi. Saboda haka su ne hankalin su ke tashi don suna son kar a bi Allah a bi su. Mu kuma muna cewa kar a bi su a bi Allah, saboda hankalin su ya tashi shine tashi hankalin addini. To don haka nake cewa za a yi tashi hankalin addini don hankalin ka zai dagule. Dole nan za a ce kar a bi ka a bi Allah. To kuma wannan da kake cewa in nan gaba in za a yi a nemi izini, to wannan da za a yi ɗin nan ana shelanta maka cewa za a yi shi ne ba da izinin ka ba. In kuma kai mai ikon ka ba da izini ne, to ka hana. Ka hana. Kuma wannan tashin hankalin addinin da za a yi ranar a Katsina, kai canka, ba za ka sami gudunmuwa daga Kano ko Kaduna ko Sokoto ba. Kai ko Malumfashi da Funtuwa ma ba za ka sami gudunmuwan 'yan sandan tada tarzoma ba. Domin wannan tashin hankalin addinin da za a yi ranar Juma'a mai zuwa za a yi a Kano, za a yi a Malumfashi. Duk ko ina duk za a yi wannan tashin hankalin addini. Saboda haka sai kai naka nan na Katsina ne ka shirya, in ma 'yan uwanka na sauran wurare ko da ke su ba su taɓa cewa za su harbi wani ba, su ma za su koyi da za a yi wannan tashin hankali gagari. Idan da gaske ne kana da magoya baya, mu za mu kira ga musulmin wannan wuri musamman cewa saboda Allah duk wanda baya ƙaunan John Madaki, don Allah ranar Juma'a ɗin nan ya fito. In ko kana ƙaunan John Madaki, kana fata ku kasance tare da shi duniya da lahira, to duk da tausayi ba za mu yi maka addu'a mu ce Allah biya maka bukatan ka ba, za mu ƙyale ka, amma kai zaman ka gida. Za a tsitsine ma Madaki albarka, za a tafi da efiji ɗin shi, za a ƙoƙƙona, za a zagaye ko ina in yana da hali hana. Idan kuma kamu ne za ka yi, to babu kurkukun da zai ɗauki waɗanda za su yi wannan muzahara. Saboda haka shirya, na san mako guda bai ishe ka gina gidajen kurkuku ba. Sai dai in za ka yi odan harsasai ne, ka yi ta harbi. Sukan ce mana muna tada hankali, nika mamakin wannan magana. Mu ne wai 'yan tayar da hankali. Saboda Allah ga mutane sun zo an zagi uwansu, an ce mata karuwa. An zagi annabinsu, an ce yayi zina. Sun fito sun ce ba su yarda ba. Ko ko ga mutane sun fito, an Amerika na zuwa tana kashe 'yan uwansu, ta je ta kama ƙasa mai tsarki, sun zo sun ce ke Amerika Allah tsine maki, ki fita ƙasa mai tsarki ki daina kashe musulmi. Sai wani sai turo 'yan sandan tayar da tarzoma, suka wurga tiya gas. Ku ga mini, idan ya zama wato kenan aka yi dijijiji, aka ko aka take wani ko wani ya jariri ainihin tiya gas ya shaƙe shi ya mutu, Saboda Allah, wane ke da alhakin wannan? Musulmin da suka ce ba su yarda da kashe ƴan uwansu ba, ko wanda ya aiko ƴan sandan tayar da tarzoma? Wane ne ɗan tashin hankali? Saboda Allah gaya man, waye ɗan tashin hankali? Wanda ya turo ƴan sandan tayar da tarzoma. Shi su a ma'anar wancan karan an ce an da aka yi mara ɗin nan na la'antan Amerika, hankalin Madaki ya tashi, saboda ainihin gashi shi yana jin daɗi ƴan uwansa na Amerika suna kashe ƴan uwanmu na Iraq. Yana kallo a talabijin yana jin daɗi, yana jin labari yana jin daɗi. Gashi an zo ana muzahara, ana tsine ma Amerika, ana cewa ba a yarda ba su fita ƙasa mai tsarki, sai ya turo 'yan sandan tayar da tarzoma, ko ba ka yi ba? Suka wurga tiya gas. To wallahi Madaki ya yi sa'a, inda ya sa'a dun ainihin an ce da yawa yaran da matayenmu suka je da su wasu sun suma. Ya yi sa'a ɗaya bai ajali bai hau, don da shi za mu riƙe. Nan gaba zan ya sani yanan da ya aiko da 'yan sandan tayar da tarzoma suka jefa tiya gas, wani ya shaƙe. Duk abin da ya faru shi. Za a ɗan tashi hankali in ba wa'annan mutane ba. Su ne za girgidi, za su yi kisa nan, za su yi duka nan, za su yi kaza. Su ne manya manyan 'yan tashin hankali. Su suka hana zaman lafiya. Kullum suna ta magana musulunci yana nufin zaman lafiya, yana nufin zaman lafiya. Su ba su san me ma'anar zaman lafiyar musulunci ba. Zaman lafiyar musulunci, na san jin ma ba zai gane wannan ba, a manta da shi. Bari magana da musulmi, duk da yawan musulmi suna kawo wannan, musamman ma 'yan barandan su John. Allah ta'ala ya mana bayanin ma'anan zaman lafiya a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. A wani wuri yana cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. A wani wuri yana cewa wal fitnatu ashadd min al-qatl. A wani wuri yana cewa wal fitnatu akbar min al-qatl. Lura da wannan aya, qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Anan an yi magana, an ce a yaƙe su, aka yi magana kan abubuwa biyu masu kishiyantar juna. Ɗaya sunansa mene? Fitna. Ɗaya sunansa aka ce addini kulluhu lillah, wanda suke kishiyoyin juna ne, ko ba lura ba? Menene fitina? Fitina shine idan addini bai zama kulluhu lillahi ba, ko ba ka ba ne? Tunda aka ce hatta la takuna fitnatu wa yakuna dinu kulluhu lillah, ashe idan addini kulluhu lillahi ne to babu fitina. To fitina kuma mun san shine sabanin zaman lafiya, aksin zaman lafiya kenan, ko ba lura ba? Saboda haka in aka ce zaman lafiya, abinda ake nufi addini ya zama kulluhu lillah, zaman lafiya kenan. Sabanin haka nan shine tashin hankali, shine fitina, ko ba lura ba? Rashin abin nan zama lafiya ba yana nufin rashin yaƙi ba ne. A'a, a'a, alfitnatu ashaddu min al-qatl. Wannan hali da muke zaune a ciki shine halin fitina, wanda ake taka dokokin Allah, a murja bayan Allah. In mutum ya tashi ya ce a zo a bi Allah, a ce za a kashe shi ko kuma a gallaza masa, shine fitina, shine rashin zaman lafiya. To zaman lafiya shine addini dukkansa ya zama na Allah, kalmar Allah ta zama ita ce a sama, wannan shine zaman lafiya, ko ba lura ba? Saboda haka ba zaman lafiya ba yana nufin wai a zauna zubar gada, a ci zarafin annabi, a ci zarafin alqur'ani, ai wannan ai wannan shikenan kowa shiru, wai shine zaman lafiya ba. Ba shine zaman lafiya ba, wannan fitina kenan. Sai haka in masu tada fitina ne, to ba waɗansu ba ne, ku ne jagororin fitina, ko kuke tafiyar da fitina, ko ne kuma masu kira zuwa ga fitina, ko ne kuma wanda ba ku son zaman lafiya. Domin ku a wurinku in aka ce a zo a bi Allah an saba muku. Ku ake so a bi, kuke so a bi maimakon Allah. Alhali lokacin halittan da Allah ya mana ba ku da ba ku ba mu tare da shi kuka shirka da shi a wajen halittan mu ba. Ba ku da kowane ƙwarzani na halittan mu. Ba ko tare da Allah suka halicce mu. To yanzu ma din su suke azurta mu. To menene na su da neman cewa ba zan bauta ma Allah ba sai su? An ƙi bauta musu. Allah za mu bauta ma, inda abin da za su yi su. Akwai lokacin da na ce zan magana kan darussan da muka koya, na faɗi wa'insu ɓangare, amma akwai wa'insu mutane wanda ni sun ba mamaki bayan furucin nan da ta bayyana a sarari na ƙiyayya da shi ma da ke yi.
Wanda yake ya isa ya zama ka ishara ka gane addini na gaskiya. Allah ta'ala fa ya ce a cikin Alƙur'ani, walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba su taɓa yarda da kai ba sai ka bi addinin. Sai ga John Madaki ya ce ga wani irin musulunci da baya so, shi nasara ne. Ya ce ga wannan musulunci in wannan musuluncin baya so, amma ga wani musuluncin da ya yarda da shi. To lallai kam ya kamata mutum ya yarda, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. In ka ga John Madaki ya yarda da kai, ka koka da kanka, addinin ku ɗaya. In baka gane yanzu ba, wata kila zaka gane an taso ranar alkiyama. Ranar za a ce ina John ya taso, ka san ko inda za shi. Kai ko mabiyin John ka bi shi, ko ba kana sallah. Na ga an ce a nan har akwai waɗansu saboda ɓatan basira suna zuwa gidan John, wai ana raɗin suna matarsa ta haihu, su je su ce a kawo salati 10 ga annabi, a yi salati ɗin bayan sun yanka rago su ce alfatiha Allah ya raya Halimatu Sa'adiya. Cin zarafin nan har ina? To wataƙila su shi auren shi ya ɗauka su ne ainihin musulmi na sosai, shi yasa bai gane da musulunci Malam Yaƙub ba. Kuma abin mamaki, akwai waɗansu a ciki wai ainihin har cikin mutanen da suke gashi so san ce ba su musulmi ne, kuma suna da awaye zuwa ga musulunci, sai gashi ainihin har John yana ba su kwangila su rusa addinin da annabi, addinin manzon Allah wanda Malam Yakubu ke yake akai. Wani daga cikin su ya zo tona ma kansa asiri inda yake cewa to mu dai wannan aiki in dai ana son a yi shi sosai, mun kar a haɗa mu da mushrikai, a bar mu mu kaɗai mu yi. Wato kenan an ce an ba su kwangilan rusa abin da ƴan uwa suke akai, ko ba lura ba. Sai ga shi kuma su wai su suna son su yi monopoly ɗin kwangilan, kar su yi da waɗansu, ba su son wani ya zo su kaɗai za su yi kwangilan a biya su ladi. To in ma kuna cikin ɓatan basira ba ku gane ba ne, ya kamata yanzu ku gane ga addini sahihi Allah ya nuna muku, addinin da ainihin nasara bai so, kuma ƙiyayensa ga wannan addinin ya bayyana, don kun kasa biya masa buƙata ta kwangilan da yake baku, yanzu ya ce zai kisa. Kwangilan ku ba ta yi ba. Kuma wani abin mamaki, har a yau ɗin nan akwai waɗanda suka je sun je gaishe shi, sun mashi barka da sallah, ya fito da kayan nan nasa kamar za yana haƙan kwal. Suka ce wai musulunci yana nufin zaman lafiya ne, kuma Allah ya la'anci mai tada fitina. Kuma sun zo ne gaishe shi domin cika wani umarni na musulunci wanda yake a girmama shugabanni. Ha ba wannan batan basira har ina ne haka? Har yaushe duniyan ta yi maku ne har kuke iya siyar da lahiran ku, ku ɗauki wannan ɗan ƙaramin tamani na duniya? Menene a duniya ne mai John zai baku walaƙantacce? A cikin walaƙantattun ma shi ƙasƙantaccen ƙasƙantattu ne. Har ya kuka gummace ɗan wannan abin da zai baku da abin da Allah ya tanaji a aljanna gobe kiyama. Wannan cin zarafi, ai wuce cin zarafin har ina ga kanku. To nasiha gare ku don ku gane, in ba ku gane yanzu ba, lokacin za ku gane zai zama wato ainihin lokacin da yake ba to ba za ku gyaru ba ne, shine a ranar lahira, ran da za a ɗago John a kira ku kuma kasance tare da shi. Tunda kun ce addinin ku ya ce muku biyayya gare shi, to ku ta kasance, ku sani fa inda wulayanka take nan kake, duniyanka da lahiranka. Wannan ya kamata mutum mutane masu cewa wa'annan mu ƴan ƙungiya kaza ne, ƴan abu kaza ne, ƴan su fahimta a'a, addini ne na Allah ta'ala, kuma gashi a sarari ya bayyana addini ne wanda ainihin ya bi salon sunnan addinin da Allah ta'ala ya saba aiko annabawa a kai. Gashi an gaya mana abin da aka gaya ma Nuh, gashi an gaya mana abin da aka gaya ma Ibrahim, gashi an gaya mana abin da aka gaya ma Musa da Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi an gaya mana abin da aka gaya ma dukkan annabawa. Alhali wasu mutane na ƙyasawa da fir'aunoni amma nan kuma addini suke. To kuma har wala yau wannan ma har ya isa walakanci har ga masu cewa su suna bin gargajiya ne. Ɗazun da bin ma in kunyata John ne, ba na son wannan kunyata shi ta nan. Da na ce ƴar ƙuran nan da za a yi, ya sawo kayan da kakansa ya sa. Malam Yakubu ya sawo irin kayan kakansa. Na san yau akan sai san ce ya kawo ya sawo kayan janara. Irin wanda ainihin ƴan mulkin mallaka suka kawo mishi, zai nace ya kawo ya sawo kayan kakansa za a yi rigima. Yana zuwa kowa ne zai tarwatse.
To ku kuma abota gargajiya masu takaman ku jikokin wannan da wannan da wannan ne, a ce wannan bai she ko walaƙanci ba, a ce ga wani wanda yake shi ba kowan kowa ba ne, wai shi ke iko da ko shine gwamnan ku, wanda yake inda gargajiya ake bi lokacin mulkin gargajiya wanda Bature ya zo ya samu, inda shi ake yi, John Madaki bai wuce a ce shi ne mai yanko ciyawan dokin madakin dogaran Katsina ba. Mai yanko ciyawan dokin madakin dogaran sarki Katsina. Don bai isa idan ya yanko ma madakin Katsina dokin sama a ciyawa, sai dai madakin dogara. A ce kowannen bai ishe kuwa wulaƙanci ba. Ku sa manya-manya na ɗan ku alkebobin ku, ku je ku faɗi gaban wannan hoge. Bai ishe ku cin zarafi ba. Har yaushe ne ainihin wato yaushe ne mutane suke so za ku dinga rayuwa ne kuna ɗaukan ƙasƙanci? Da ku da kuke kiran kanku malamai masu zagayawa ku shafa addu'a a gidan anne najasa, innamal mushrikuna najis. Na cewa shi lokacin da ke cewa da kashe Malam Yakubu ya ɗauke shi ba a bakin komai ba. Shi abin da bai sani ba shine ka in Malam Yakubu ya kaki tofar kakin na ya fi shi daraja. Abin da yasa kawai ya fi kakin nan daraja shine in ya musulunta. Amma in ya mutu yana kafiri, to ba kaki ba ma, kai dabba ma ta fi shi. Domin ko Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, kafiri zai burin ranar a maishe shi turbaya. An ga mana za a mai da dabbobi turbaya ne. Lokacin da kafirai za su shiga wuta, za su hangi an mai da dabbobi ƙura, su ce ya ƙula kafiru ya laita ni kuntu turaba. Ashe dabba ta fi kafiri. Ko da kun ji daraja ba gobe kiyama, gara alade ko biri ko kare da kafiri in an je gobe kiyama. Don shi alade ba za shi wuta ba, kafiri ko za shi. To darajar kafiri in yana mutum a nan shine in ana zagi ana saurara masa, tun da shi mutum ne, yana iya imani. Albarkaci yana iya imani ya shirya ya shiga aljanna, shine kawai darajarsa. Shi kenan illa iyaka. Amma matuƙa yana kafirin sa ba shi da wata kima. Ya ce zama wannan wayo wannan shine kuke girmamawa, kuma sa'ilin nan kuke tozarta wannan addini namu. Da kuma abota gargajiya wanda ke cin zarafin ma gargajiyancin ku ne. Ba zan magana da yawun gargajiya ba, amma dai wato ku kanku inda kuna da tunani, asalan ku ba gargajiya ne abin naku ba, addini ne, ku ne kuka gargajiyantar da shi. To mu kam falillahi alhamdu. Sai lokacin da nake magana nan, ai wani ya ce ai an ce wa qula lahu qawlan layyina. To an ji ana akwai lokacin layyin, akwai mai zafi. In ku ba za ku yi ba, akwai wannan ba yana nufin ba wanda zai yi ba kenan. Mu kan mun sani, kuma mun ɗauki wani matsayi insha Allahu wanda yake daga har abada da mu mu ɗauki kaskanci. Haihata min nazil, ba dai kaskanci ba, da ainihin haiba da takama za mu bayyana addininmu. In ya so kafiri ya mutu da baƙin ciki.
To ta yi ban san ko na daɗe ina magana ba.
To ta yi ban san ko na daɗe ina magana ba. Ban san ko John yana jin Hausa sosai sosai ba. Bari in shawarce shi da Gwaranci. John, I know say you no sabi grammar. So make I take the one wey you know, make I talk to you. This place wey they bring you na state, Katsina State. Over 10 million people dey inside.
John, I know say you no sabi grammar. So make I take the one wey you know, make I talk to you. This place wey they bring you na state, Katsina State. Over 10 million people dey inside. No be army barrack. Your position they say na governor, no be CO. This man wey dey bring file for you, make you sign this, make you sign, no be RSM.
Na him they call secretary. Him sabi Bukuru, make you listen to him. Anytime when you want to talk, make you ask this kind people wey sabi Bukuru. And when you dey talk to journalists, you know what they call journalists? I know you never know. Na the people wey dey work for television, radio and newspaper. Anytime when you want to speak to them, make you ask your advisor, make him write all the things wey you go talk. Make you do rehearsal. Na him be say you go read, make him hear, say you do well well. And when they ask you questions sef, make you stand. Make you hear, make him tell you the one wey you go talk. Make you no bring all this kind of trouble wey you talk before, say you go kill this one, you go kill this, you go stop salary of this one, you go do Abba. And make you no drink burkutu. Anytime when you want to talk, make you no drink burkutu. Because that one wey you talk am before, this guy dey take am spread for all the world. Then hear VOA, then BBC. Make you hear, make him tell you the one wey you go talk. Make you no bring all this kind of trouble wey you talk before, say you go kill this one, you go kill this, you go stop salary of this one, you go do Abba. And make you no drink burkutu. Anytime when you want to talk, make you no drink burkutu. Because that one wey you take am before, this guy dey take am spread for all the world. Then hear VOA, then BBC, everywhere they talk. So you go kill this one, you go commit murder. You good? But that one you good? Haba. So make you know the one wey you go talk. Even they talk say, ah, whether na Nigeria. Because na Nigeria, say, country of Nigeria. When millions of people, they kill people that in Nigeria, they get that you dey talk say you go commit murder. Haba. Whether you do Samuel dey, they resurrect. Or Samuel dey incarnate. Huh? And even this kind of talk wey you talk sef, you don disgrace everybody. You disgrace Nigeria Army, you disgrace your rank. A whole colonel, they talk say you go commit murder. You don disgrace your oga, say your oga kata kata wey send you here. And this Ayatollah wey you say you go kill. You know, sir, you no fit kill am. You get millions of people wey dey behind him. If you kill am, they no go gree. I think where you dey, the time where this Chukwuma dem dey kill Ahmadu Bello. No be that time they say Igbo officer don kill Hausa leader. Then kata kata began. Na him bring civil war. Millions of people die. Na that time civil war you wan bring. Now if you kill Ayatollah, Muslim go say, ah, one Christian governor don kill Muslim Ayatollah, and then another beginning of trouble. Make you be careful. Make you no bring this kind wahala for this Nigeria. Kar ku damu, na san da gwari ne, ba iya abin nan, bai ci jaraba a makaranta, shi yasa nake bari in mashi wanda yake iya fahimta. Na da ƙarshe, har wala yau akwai wata ƙarin magana ya kamata in gaya ma da bari in gaya masa da yare. This one wey dey talk say Quran don talk am. Say my majority fit kill minority. Make you be careful. If your father be Muslim, your senior brother be imam, that doesn't mean say you know Quran. Make you be careful. As far as Quran is concerned, you be empty-headed. I never say you no sabi anything, you sabi how to kill. But you no sabi Quran. Make you be careful. Next time, make you no talk anything say Quran, e dey for inside Quran. Be careful. Wannan gargaɗi ne. Ni da nisa ne goma da ke wannan gargaɗi tausayi ya bani. Da ake mutum da zan a cikin ma ba Allah sarki abin wani lokaci ba in ya baka haushi ya zo ya baka dariya, wani lokaci kuma sai ka baka tausayi. In ce Allah sarki kai ko sun ɗora maka a ƙaton nauyi kuma ba za ka iya ɗauka ba, ga kuma na lahira na jiranka. In ka ji kunni ya tsira, in jiki ya ji kai, in kunni ya ji kai jiki ya tsira. Don ka sani a matsayinka na alim kai da banza ɗaya banza ma ta fi ka. In ɗaukaka kake nema, ɗaukaka na tare da musulunci. Kar ka ɗauka musulunci wani abu ne da za ka iya murƙusawa. Saurara, musulunci ya fi ƙarfinka. Ko kuma magidantansa, don abin da ya ba mamaki har yanzu magidantan Madaki ba su ce komai ba. Sun Magidantan Madaki su suka turo ke wannan aiki ko yaya? Za mu ɗauke ku a matsayin ku ne ke da alhaki kan wannan tuɓar da Madaki ke yi, matuƙan in ba ku ba ne ku fito ku ce ai Madaki ba ruwanku. Kuma batun kan Times wanda aka zagi manzo, don mutane su sani. Ƙarshe ya riga ya zo. Ƙasan nan an ci zarafin manzo, an ci zarafin wannan addini ba ɗaya ba ba biyu ba, don ana ganin ruwan musulmi. Akwai cikin 73 wani editan wata jarida ya rubuta a cikin jaridarsa, ya ce don ne ake zuwa gantali waje haji ana kashe kuɗi kuɗi a banza a waje, ana zuwa waje ana yawo ana kewaye wasu duwatsu, in duwatsu ne ga duwatsu a Jos. Ya ji an ce ana zuwa wani duwatsu ne Safa da Marwa guda biyu a jena a hawa na dawo a hawa nan, to ai ga duwatsu nan da yawa a Jos, a zaɓi guda biyu ma, ɗaya a ce mace Safa ɗaya Marwa. Kuma in bakin dutse ne ya ji an ce ana sumbantan bakin dutse, a samu wani dutse bakin kirin mana, in ba baki ba ne kuma ai mashi fenti, mutane sun su sumbanta. Dan ne za a ɓata kuɗi ana zuwa ana fita da sunan ko an ji addini? Wallahi mutumin nan ya rubuta wannan abin ya kwana lafiya. Yau ana kwararin shekara na wajen na 17 da wannan magana. Bayan wannan, a wannan Sunday Times wanda ainihin wannan kamfanin Daily Times ke bugawa a wajen shekarar 78, yau kamar shekara 13 da suka wuce, sun buga wani abu a ranar Lahadi, Sunday Times, wanda aka rubuta aka ce ma manzon Allah wata kalma wadda ke zan faɗa da mutane su don ta yi man girma ya zan faɗa, amma aka rubuta don ku sani. Suka ce ma manzon Allah raska. Ba mahallin takbir ba ne wannan, mahallin kuka ne. Mai rubutu ya rubuta cewa a sama cewa shi Bible ba wani muhimmin abu ne na daban ba. A ciki sai ce shi Bible littafin tarihi ne kawai wanda ya kamata addini kullum mutum da addini ya bi irin na Yahuda da na Bature. Mu ma na ɗan Afirka ai muna da addinan mu, kuma ko ina ma akwai addini. Ita ko a Makka ma suna da gumakan su da suka aje kafin wannan mugun ya zo ya wuce kawai kin ba su da addini ya kama sana addini. Don wata kalma da take ta ma ta mugu mu abin nan muni ne ne fasara ga muni. Kuma wallahi mutumin ne ya kwana lafiya. Wanda ya rubuta gaskiya ta sunan shi ko wani Sunday a Georgia sunansa ya rubuta a Sunday ne Najeriya. Lokacin gwamnati sai maza ta yi magana sai ta daga lokacin ƙarƙashin Obasanjo sai maza ta yi magana a kai. Sai ce ta lura da wasu buge-buge da ake yi dangane da ana nan ana nan wani la'ananne ya ce ya fi Annabi Isa da Annabi Muhammadu sa'an zuwa duniya. Shi ne Awolowo. Ƙasar nan ba a yi komai ba, wannan tsinan la'ananne ya mutu, gwamnatin tarayya ta ware naira miliyan 6 domin bikin bizne gawan abin nan, ko da Awolowo yana da rai mushe ne ballantana ya mutu. Ƙasar nan ba a yi komai ba, Awolowo haka ne a mutu aka ware kuɗi. Amma za ku lura mutanen nan ba ko in aka taɓa wani abu suna motsawa. Akwai wani lokacin da wani ana ce masa Chris Okolie ya wata mujalla. A cikin mujallar nan ya zagi Arewa da Hausawa, ya ce ƙasar nan Inyamurai na da tarihi, Ibo na da tarihi, Yoruba na da tarihi, amma Fulani ba su da tarihi, suna yawo ne suna kiwon shanu. A kan wannan wajen aka goge wannan jaridar ta aka ce a daina bugawa. Yohana Madaki nan ya magana ya ce inda su ci kuma sun tuntuɓe shi, to da shi aka yi wannan juyin mulkin da aka yi sa Ahmadu Bello, domin akwai zalunci. Nan da nan Yohana Madaki yana gwamnan Benue ya faɗi wannan magana tun yana gwamnan Gongola. Janar janar ƴan Arewa suka je suka samu Babangida suka ce ko yaƙi za a yi sai an cire Yohana. Nan da nan aka tattaro shi aka kore shi daga soja. Arewanci ya ɗaga. Aka kore shi daga soja, ba ma daga gwamna da an yi dismissal ne daga army. Daga baya ne suka dawo suka ce sun canza kora zuwa ritaya. To an taɓa Arewa kun motsa, an taɓa Bafulatani kun motsa, amma musulunci ba ku ce komai ba. Nan ga wani ya rubuta ya yi katun zane cewa Annabi Muhammadu ne ya aiko shi daga Makka ya je zina. Ba abin da aka ce. Ga wani kuma ya rubuta cewa ya ce Ummul mu'minin, wanda yake ainihin an shaida akan ta ita tafi kowa ɗaukaka a cikin ummahatul mu'minin. Don ko a zamanin jahiliya duk da tawan jahiliya sun nemi su aure ta, duk suke har suka sha mamaki da ta aure manzon Allah. Saboda ainihin Allah ta'ala manzo kansa yana cewa Khadija wata kyauta ce ta musamman da Allah ya mata. Kuma har bayan rasuwarsa kullum sai ya tuna da ita. An yi ittifaqi akan ita ce fiyayyen a cikin fiyayyen mata duk, ita ce uwar ummu a sayyidatu nisa'il alamin gaba ɗaya, Fatima ita ce uwar. Wani ya ce mata karuwa. Amma ga shi mun motsa wai za a harbe mu. To wai saboda Allah mene amfanin ranmu ne tukun? Muna rayuwa saboda mene? To wallahi summa tallahi a ƙasar nan an daina zagin manzon Allah kwana lafiya.
Wanda duk wani mu duk cikan wannan wallahi mun ba da ginin mu akan in wani ya zagi manzon Allah sai da kuma mutu. In kuma wani mutum ya yi daga can ya gwada ko gobe ya zagi manzon Allah gani. Wannan kaskancin ya mu mun kai wani matsayin da ba za mu sake iya ɗaukan kaskanci ba. Mu ne muke jin tsoro bakin bindiga a harba mana. Mu rayuwar mai amfanin rayuwar namu. Da wannan zan barko, assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo ya tabbata zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma tsira da abinci tabbata ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna matuƙar godiya da Allah madaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan shirye-shirye wanda aka shirya domin tunayar da kuma faɗakar da 'yan uwa musulmi. Wannan bayani.